بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farawa da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda za mu ƙare da godiya gare shi. Walahul hamdu fil ula wal akhirah. Ya cancanci godiyarmu a ko'ina. Walahul hamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun. Ya haɗa mu da ku a wannan wuri, a wannan farfajiya ko fili mai albarka a halin yanzu, da ya haɗa mu a wannan birni na Accra, hedikwatar mulki na ƙasar Ghana, a yau ranar 8 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara 1445, wanda kuma ya dace da 23, haka ne ko? 25 ga watan 8 na shekara ta 2023 miladiya. Muna addu'a ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya albarkaci wannan taro na alkhairi, kuma ya sakanta da alkhairi ga dukkan waɗanda suka jibanci tara wannan taro da yin gudumawa akan tabbatuwarsa, ko da iliminsu, ko da shawararsu, ko da dukiyarsu, ko kuma da tunaninsu. Sannan uwa uba waɗanda suka samu damar halarta, da malamai da sauran almajirai masu sauraro, Allah Ubangiji ya albarkace mu gaba ɗaya. Irin waɗannan tarurruka na alkhairi tarurruka ne da al'umman musulmi suke buƙatar su daga lokaci zuwa lokaci, saboda shine taro da ake yin al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. Dama Allah Maɗaukakin Sarki ya ce babu alheri a cikin tarurruka sai tarurrukan da suka zama cikin guda uku. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Babu alheri a cikin yawan tarurrukan mutane da ganawarsu, sai dai a cikin taron da a cikinsa aka yi umarni da taimako da jin ƙai da sadaka, ko taron da aka yi umarni da kyakkyawan aiki da gyaran hali da kuma daidaita al'amura na addini ko na rayuwa, Kuma taron da a cikinsa aka yi ƙoƙarin gyara zamantakewar mutane ko sulhunta tsakaninsu ko kuma kyautata ko ƙara yauƙaƙa danƙon zumunci a tsakaninsu. Wannan taro yana ɗaya daga cikin tarurruka mafi alkhairi da Allah Maɗaukakin Sarki ya yarda da su. Nasihata za ta zama taƙaitacciya kuma kamar ƙarin fashin baƙi ne akan ɓangare ɗaya cikin ɓangarori guda uku da abin da muka faɗa a cikin huɗubarmu a sallar Juma'a a yau, wanda ya ƙunshi umarni guda uku daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka karatun nan yanzu zai zama kashin farko ne daga cikin waɗannan kashe-kashe na waɗannan umarni guda uku. Hadisi ne ya tabbata daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Abu Dhar Al-Ghifari Jundub ibn Junada, Allah ya ƙara yarda gare shi, tare da sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Mu'ad ibn Jabal, Allah ya ƙara yarda gare su gaba ɗaya, wanda al-Imam Tirmidhi da waɗansu cikin malaman hadisi suka rawaito shi da isnadi ko dai sahihi ko hasan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ittaqillaha haythu ma kunt wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan." Yace ka ji tsoron Allah, ka kiyaye dokokin Allah, ka kuma kiyaye haɗuwa da Allah a duk inda kake kuma a kowane lokaci ka samu kanka da rai da hankali. Sannan kuma ka maye gurbin mummunan aiki da kyakkyawa, domin kyakkyawa tana kore mummuna. Sannan ka mu'amalanci mutane da mu'amala mai kyau. Wannan hadisi ya ƙunshi abubuwa guda uku da malamai suka ce su ne haƙoƙin da ke kan kowane mutum a duniya. Haƙƙi na tsakanin bawa da Ubangiji, haƙƙi na tsakanin bawa da ƙashin kansa, da kuma haƙƙi na tsakanin bawa da sauran mutane. Waɗannan ɓangarori guda uku su suka kewaye ɗan adam a rayuwarka ta duniya. Ko dai kana mu'amala ne da karan kanka, ko kana mu'amala ne da Ubangijinka da ya halitto ka kuma zai mai da kai, ko kana mu'amala da ‘yan uwanka mutane waɗanda aka halitto ku tare. To ɓangare na farko shi za mu ɗauka a wannan karatu da yardar Allah, shine haƙƙin da ke tsakanin bawa da Ubangijinsa, musamman kuma haƙƙullahi alal ibad, haƙƙin Allah akan bayi. Haƙiƙa Allah yana da haƙƙi a kanmu. Wannan hadisi ya taƙaita wannan haƙƙi na Allah a kanmu da cewa ittaqillaha haythu ma kunt. To amma sauran nasoshi na Alƙur'ani mai girma da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ƙara nuna mana da tabbatar mana yadda Allah Maɗaukakin Sarki ke da haƙƙi akan bayi, wanda ya wajaba akan bayi su isar da wannan haƙƙi ga Ubangiji ba tare da haɗa shi da kowa ba a cikin bayar da wannan haƙƙi. Idan su kuma suka yi haka, shi kuma Allah ya yi alkawarin zai cika nasa haƙƙin wanda shi ne haƙƙinsu a kansa, kamar yadda cikin falalarsa ya ɗora wa kansa.
Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim, riwayar Mu'adh ibn Jabal, shi dai wanda ya rawaito wannan hadisin na ittaqillaha haythu ma kunt. Yace wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya goye shi, ya masa lif akan jaki, suna tafiya, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ya Mu'adh, atadri ma haqqullahi 'ala al-ibad wa ma haqqul ibadi 'ala Allah? Shin ko ka san menene haƙƙin Allah akan bayi kuma menene haƙƙin bayi akan Allah? Mu'azu ya amsa da cewa Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah da manzonsa su suka fi sanin wannan tambaya mai amsarta. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, haqqullahi 'ala al-ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haƙƙin da Allah ke da shi akan bayi shine su bauta masa ba tare da sun haɗa shi da kowa ba a cikin bauta. Wa haqqul ibadi 'ala Allah alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a. Haƙƙin da Allah bayinsa ke da shi a kansa, wanda shi ya ɗora wa kansa ba tare da an sa shi ba, domin shi ne wanda alladhi yujiru wa la yujaru alai, la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alu. To ya ɗora wa kansa cewa ba zai azaba wa duk wanda bai haɗa shi da kowa ba a cikin bauta. Wannan yana nuna mana cewa haƙƙin da Allah Maɗaukakin sarki yake da shi a kanmu, wanda shi ya zama wajibi mu fara mai da hankali a kansa sama da tunanin haƙƙin da muke da shi a kan Allah. Domin haƙƙin da muke da shi a kan Allah yana biyo bayan haƙƙin da Allah ke da shi a kanmu ne. Domin ya ce an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, fa bina'an ala dhalika la yu'adhibu Allahu azza wa jalla man la yushriku bihi shay'a. Idan mutum ya kiyaye haƙƙin Allah, to nan ne Allah zai kiyaye shi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ihfazillaha yahfazka. Kai ka kiyaye Allah don ka samu Allah ya kiyaye ka. Don haka Allah Maɗaukakin sarki yana da haƙƙi a kanmu akan mu bauta masa. Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora mana wannan bauta a matsayin haƙƙi ne da dole mu isar da shi, saboda Allah ya cancanci hakan. Ya ayyuhan nas u'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, alladhi ja'ala lakum al-arda firashan was-samaa'a bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Allah ya ɗora wa mana haƙƙi, ya ce u'budu rabbakum, ku bauta wa Ubangijinku. Wannan shine ma'anan an ya'buduhu. Sana ƙarshe sai Allah ya cika da fala taj'alu lillahi andadan. Wannan ko shine ma'anan wala yushriku bihi shay'a. Don haka wajibi ne akan bayi su san wannan haƙƙin na Allah a kansu, sannan su yi aiki da shi su isar. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsanan wa bidhil qurba. Ku bauta wa Allah kuma kar ku haɗa Allah da kowa a cikin bauta. Wannan haƙƙi na Allah shine mafi girman haƙƙi. Babu wani haƙƙi da ɗan adam zai bayar da ya shafi Ubangiji da ya kai haƙƙin bautar Allah ba tare da shirka ba. Sannan babu wani haƙƙi da ɗan adam zai bayar wa wani da haƙƙin ya kai girman haƙƙin Ubangiji a kanka. Duk yadda ka taimaka wajen kiyaye haƙƙoƙin waɗansu ko samarwa da waɗansu haƙƙinsu wajen fafutuka, Idan baka taimaki kanka wajen isar da haƙƙin Allah ba, to ka zo a banza kuma za ka koma a banza, kuma fafutukarka akan haƙƙi ta zama fafutuka ta banza. Wannan haƙƙi da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora mana shine haƙƙin tahqiqut tauhid, tabbatar da tauhidi da tabbatar da kaɗaicin Allah da cancantarsa akan bautar bayinsa ba tare da an haɗa cancantarsa da ta kowa ba. Allah Maɗaukakin Sarki shi ya cancanci bayi su kaɗaita shi akan uluhiyarsa kamar yadda suka yarda da kaɗaitarsa akan tauhidul rububiyya. Kowa ya yi imani cewa babu wanda ya halicce shi kuma ya halicci abokan zamansa a nan duniya, mutane da aljannu da dabbobi da sauran halittu, sai Allah. Babu wanda yake kauda waɗannan halittu daga rayuwa ya kashe su kuma ya ga bayansu sai Allah. Babu wanda ke gudanar da al'amuran rayuwa ya bayar kuma ya hana, ya yi yadda yake so, ya juya al'amura yadda ya ga dama, ya kawo dare ya kawo rana, yana caccanza su. Duk tarihin zamani na rayuwar ɗan adam ba a taɓa samun tangarɗa a cikin tsarin Allah na yadda yake gudanar da rayuwa da abubuwan da suke rayuwa a cikin wannan duniya ba. Wannan shi yake tabbatar da rububiyar Ubangiji. To tunda Allah shi kaɗai ke wannan, haƙiƙa Ubangiji shi kaɗai ne ya cancanci uluhiyya, shi kaɗai ne ya cancanci bayi su bauta masa. Babu wanda yake taya Ubangiji samar da ɗan adam, babu wanda yake taya Ubangiji samar da cimakar ɗan adam. A ra'aita ma za anfaqa mundu khalaqa samawati wal ard? Zaka iya lissafin nawa ne Allah ya kashe, budget ɗin nawa Allah yake yi a kowace shekara tun duniya tana mutum biyu, lokacin da Allah ya saukar da Annabi Adam da matarsa Hawwa, suka riƙa ƙaruwa, wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, har muka cika duniya, yanzu muka kai biliyan 10 da wani abu. Kana tsammani nawa Allah ya kashe na ciyarwa, ba tare da ka taɓa ganin waɗansu mutane gari gaba ɗaya ko zamani gaba ɗaya sun faɗi sun mutu saboda yunwa ba ko saboda ƙishirwa ba? Abinda duk Allah yake saukarwa daidai da gwargwadon buƙatar mutane, babu wanda yake taya Allah a cikin wannan. A ilahun ma'allah. Ɗan adam ya tashi ya samu rana, tun kafin ya zo haka take, kuma ita ɗin ce. Ka taɓa samun labari a cikin tarihi wannan ranar ta taɓa samun tangarɗa, daga baya Allah ya aiko mala'iku aka yi gyara, aka yi mata kwaskwarima? Ita ɗin dai ce. Haka wata, haka taurari, ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Wannan ubangijin shi kaɗai ya cancanci bawa ya bauta masa. Don haka wannan haƙƙi na Allah Maɗaukakin Sarki akan bayi haƙƙi ne na wajibi na tilas bayi su yi masa, ba don zaɓinsu ba, sai don saboda sun yi shi akan tilas matsayin saukar da haƙƙi. Domin inda bawa zai yi wa kansa lissafi, ko Allah bai ci ya bauta masa ba, ya san ya cancanci ya bauta wa Allah, saboda babu abin da bawa ya ba da Ubangiji kafin Ubangiji ya samar da abubuwan da bawa ke buƙata. Mun shigo duniyan nan mun samu sai da Allah ya gama ta kaf, babu abin da ɗan adam zai buƙata a cikin duniya wanda sai da ɗan adam ɗin ya zo kafin Allah ya samar da shi. Allah Maɗaukakin Sarki shine wanda ya halicci sama, ya halicci ƙasa tun kafin ya halicci ɗan adam. A cikin ƙasan kuma, wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa Wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyam. Kafin ya halicci ɗan adam, da ɗan adam ya shigo, ba sai da ya zo ne kafin Allah maɗaukakin sarki ya fara kawo abincinsa ba, a'a, a cikin duniyar abincinsa yake. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Ku yi yawo a cikin sasannin ƙasa, sannan ku ci daga arzikin Allah. Kowane bawan Allah da aka haife shi, tun kafin ya zo duniya ya fara jin numfashi, da wata 5 Allah zai aiko mala'ika ya rubuta budget ɗin abin da Allah ya tanadar masa na abinci da abin sha da kuɗin da zai kashe da gidan da zai zauna da abin hawan da zai hau da suturar da zai sa da duk abin da ɗan adam yake buƙata, Allah ya tanadar tun kafin ɗan adam ɗin ya shigo duniya. Wannan ya nuna Ubangiji ya cancanci bawa ya bauta masa ko da Allah bai ce a bauta masa ba. Ballantana kuma Allah ya yi wa bawa ni'ima ta bashi hankali, kuma yasa ya iya magana, ya bambanta shi da sauran dabbobi. Sauran dabbobi suna bauta wa Allah ba tare da Allah ya ce su bauta masa ba, saboda Allah bai aiko musu manzanni ba, Allah bai sa sun zama mukallafun ba, amma dukkansu yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, walillahi yasjudu man fi samawati wa man fil ard. Dukkansu suna sujada ga Allah, suna bin Allah. Sai ɗan adam inda aka aiko masa manzanni, sai ɗan adam inda Allah ya umarce shi ya hana shi, sai ɗan adam inda Allah ya bashi hankali ya hana sauran, sai ɗan adam inda Allah ya bashi dama ya rinka cin abinci da hannu yana kaiwa bakinsa, sai ɗan adam inda Allah ya masa halittar da ta fita kowa. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Dukkan halittun Allah da kake gani, ba wanda Allah ya halicce shi a tsaye kyam yana kallon gabansa sai ɗan adam. Dukkan sauran halittun Allah in ka gani za ga kansu ya duka ƙasa ne. Ɗan adam ne kaɗai aka tsaye da shi a tsaye yana kallon gabansa, domin Allah maɗaukakin sarki ya fifita shi akan sauran halittu. To kuma Allah ya ɗauki nauyin turo manzanni ba tare da ya ce ɗan adam ɗin ya biya kuɗin hidimarsu da bukatunsu ba, kuma ɗan adam za a koyar. Waɗannan duka misalai ne da suke nuna mana cancantar Allah akan bauta. Duk wanda bai bauta wa Allah ba yayi asarar rayuwarsa. Ula'ika allazina khasiru anfusahum fi dunya wal akhirah. Mutumin da ya asarar kansa, yayi asarar rayuwarsa, bai yi amfani da damar da Allah ya bashi ba, shine ɗan adam ɗin da ya kafurce wa Allah, ko wanda bai gano cewa Allah ya cancanta ya bauta masa kuma ya masa bauta shi kaɗai ba tare da abokin tarayya ba. Dukkan waɗannan abubuwa Allah maɗaukakin sarki ya yi wa bawa ne ba tare da bawan ya sani ba. Allah maɗaukakin sarki bayan duk abin da ya sa mala'iku suka yi masa, kuma ya sa mala'iku suka rinka yi masa hidima tun yana cikin cikin mahaifiyarsa, Allah yana bunƙasa halittarsa, yana ƙara girma ba tare da shi ya san yana girma ba. Dukkanmu a cikin nan mun girma mun kai haka, ba haka muke ba, amma ba wanda ya taɓa ganin rana ko yini ko awa da yasa yake ƙaruwa da kaɗan da kaɗan ya riƙa ƙaruwa, da ba haka kake ba. Ba wanda zai iya tuna ranar da ya fara miƙewa tsaye ya fara tafiya, ba wanda zai iya tuna ranar da ya fara rarrafe ko ya fara iya zama. Kawai kaga kanka ne a haka. Allah ya aiko mala'iku masu bauta masa, ba sa girman kai. Innal ladhina inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. Su kuma suka zo suna maka hidima. Lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Suna aiki da rana, suna aiki da dare, suna kiyaye ka, suna tsare ka, kana rayuwarka yadda ka ga dama. Duk wannan Allah ya maka ne saboda ka isar da haƙƙinsa, ka bauta masa ba tare da ka haɗa shi da kowa ba, kuma ka tsaya ka miƙe akan ƙafa biyu. Dukkan dabbobi da kake gani ba wanda yake tsayawa akan ƙafa biyu yadda ka tsaya. Baka jin jiri in kana tafiya komi tsayinka, baka tuntsurawa a ƙasa in kana tafiya komin gajartarka. Haka Allah maɗaukakin sarki ya sa mala'iku za su riƙe ka.
Ya sa mala'iku suna kare ka idan kana bacci, mala'iku su zo su tsare kar ƙwari su rinka shiga hancinka, kar kuda su zo su shiga bakinka idan ka buɗe. Ba wanda ya taɓa tashi yana bacci sai farka ya ji ƙwari ko ɓera ko gafiya sun zo sun fara cin namansa. Amma yana mutuwa, idan aka kwashe waɗannan mala'iku, sai kaga sun zo sun ci namansa, sai kaga duk ƙwari da gara da tsutsa sun shiga jikinsa. Amma Allah ya sa mala'iku suna kare maka, kana ganin ƙwaro amma zai zo ya bi ta jikinka ya wuce, ko ya bi ta jikinka ya hau amma ya sauka, ba zai maka komi ba, ba zai ci namanka ba, saboda Allah ya sa mala'iku masu bauta masa suna yi maka hidima. Me zai sa kai ba ka sauke haƙƙin Allah a kanka ba? Sannan kuma ranar da za a haife ka, Allah Maɗaukakin sarki summa sabila yassara, ya sauwaƙa hanyar da za ka fito. Kowane ɗan adam in yayi tunanin ta inda ya fito, zai gane cewa inda ba don baiwar Allah a kanka ba, inda ba don cikan ni'imar Allah da falalarsa a kanka ba, ba za ka iya fitowa ta wannan ƙofar ba. Amma Allah ya sa ya sauwaƙa wannan hanya, sai ka fito, kuma hanyar ta koma yadda take, wani ma ya fito daga baya. Wannan duka ni'imar Allah ne ga bayi. Sannan kuma tun kafin a halicce ka ka fito duniya, Allah ya sanya abincinka a hantsar mahaifiyarka har famfo guda biyu. Baka buƙatar in ka fito ka ci tuwo, ka ci shinkafa, ka sha miya, ka sha kunu, duk waɗannan baka buƙata. Abin da kake buƙatar, sai Allah ya sa a hantsar matar da ta haife ka, kuma aka sanya mata ƙaunar ka sama da yadda take ƙaunar kanta, saboda Allah ya mata wannan ne don gatar ka, don ta kula da kai, don lokacin ba za ka iya komi wa kanka ba. Wannan duka Allah ne maka wannan baiwa. Duk yana daga cikin tauhidin rububiyya. Kowa ya yi imani da wannan, ba sai an ci gaba da ba da misali ba. To amma wanda ya maka wannan shi kadai, shi kadai ya cancanta ka bauta masa, kar ka haɗa shi da kowa a cikin bauta. Ya ƴan uwana, bautar Allah Maɗaukakin sarki wajibi ne. Duk wanda bai sauke wannan haƙƙi ba, to Allah ya yi alkawarin cewa wannan mutum, saboda bai da amfani, bai san amfanin kansa ba, to idan Allah Maɗaukakin sarki ya tashi, yu'adhibuhu Allahu al'azab al-akbar, Allah zai wulaƙanta shi sama da yanda ya wulaƙanta kowane wulakantacce. Waɗannan da a nan duniya kake ganin su masu maka hidima, da dabbobin da aka halicce su don su maka hidima, ka kashe ka ci, su kuma suna bautar Allah. Wallahi a ranar kiyama sai mutum ya nemi a mai da shi irin su. Wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Sai mutum Allah ya sa mala'ikun nan da a nan duniya suke masa hidima, sai Allah ya ce da su, khuduhu, ku cafke shi, fagulluhu, ku yi masa kukumi, thumma aljahima salluhu, sannan ku wurga shi, ku jefa shi, ku zura shi a cikin wutar jahannama, thumma fi silsilatin zar'uha 70 dhira'an fasluku, sannan ku ɗaure shi, ku zura shi a cikin wata sarƙa wanda tsayin wannan sarƙa shine zira'i 70. Za a yi wa mutum ɗauri, ɗaurin da baka taɓa gani an yi wa goro irinsa ba, ɗaurin da ya fi ƙarfin irin wanda ake yi wa tomtom, shine irin ɗaurin da Allah ya ce wala yuthiqu wathaqahu ahad. Ba wanda ya taɓa yin ɗauri irin ɗaurin da Allah zai yi, ba wanda zai iya ɗauri wa ɗan adam irin ɗaurin da Allah zai yi. Haka Allah zai sa a yi. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce walahu azabun muqim, za a yi azaba ne, azaba dawwamammiya wanda ba ta yankewa. Walahu azabun muhin, azaba ta wulaƙanci da tozartawa. A nan ne idan ɗan adam ya san wani abu wai sunansa haƙƙi, ba haƙƙin Allah ba, to a ranar ƙiyama Allah zai ce ina masu kurari da masu hankoron haƙƙoƙi na ɗan adam? Idan akwai wanda ya isa ya zo ya ƙwaci wannan a hannuna bayan na kama shi an fara masa wulaƙanci da tozartawa, a ji ko akwai wanda zai iya kwata masa haƙƙi, ko akwai wanda zai hankoro domin fafutukar neman haƙƙin ɗan adam. Allah Maɗaukakin sarki ya ce idan Allah ya kama mutum, malahu min waliyin wala nasir, Baya da wanda zai zama yana tare da shi ya nuna masa ƙauna a ranar, sannan baya tare da wanda zai nuna masa taimako da nuna masa agaji da neman tallafi. Allah Maɗaukakin sarki, duk wanda bai sauke haƙƙinsa ba, ba abin da ya cancanta sai dai a zura shi a cikin wuta, sannan a manta da shi a ciki. Falyawma nansahum kama nasu liqa'a yawmihim hadha. Allah zai ce a yau mun manta da su kamar yadda suka manta da haɗuwa da mu a yau. Don haka kar mu manta da Allah, kar mu manta da haƙƙinsa, sai ya sa Allah Maɗaukakin sarki ya tuna da mu. Ma'anar taƙawar Allah kenan, an yi ta'a fala yu'sa, a yi masa ɗa'a kar a saba masa, wa yuzkara fala yunsa, a tuna da shi kar a manta da shi, sannan kuma wa yushkara fala yukfar, a gode masa ta hanyar yin bauta a fili. I'malu ala Dawud shukran, kar a yi masa butulci. Wannan shine haƙƙin Allah akan bayi. Ya ƴan uwana, duk wanda ya sauke wannan haƙƙi shi kuma ga sakamakonsa. Mafi girman wannan haƙƙi shine tsare tauhidi, himayatu tauhid wa tahqiqu qawli la ilaha illallah, da tsantsar la ilaha illallah khalisan min qalbik, ka faɗe shi tare da ikhlasin haka a cikin zuciyarka, aikinka kuma ya nuna da gaske kake yi, ka nuna cewa Allah kaɗai zaka bautawa, ba za ka haɗa shi da kowa ba. Ko a wajen bauta na gaba ba za ka yi sujada ko ruku'u ga wani ba. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Haka kuma a cikin ibada ta lafazi ba za ka yi addu'a da sunan kowa ba sai da sunan Allah. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Sannan kuma a cikin ibada ta zuciya ba za ka kuduri akan kowa ba cewa shine zai iya a kanka sai Allah kaɗai. Fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Fala takhshawun nasa wakhshawni wa la tashtaru bi ayati thamanan qalila. Baka tsarkake Ubangiji a cikin zuciya da tabbatar da ikhlasin dogaro da shi, da rashin tsoron kowa sai shi, da neman abun da ke wurinsa, da kwaɗayin abun da ya tanadar, da tsoron azabarsa. Wannan shine ibada ta zuci. Ibada ta harshe ita ce ambatonsa a koyaushe, da addu'a da kiransa a koyaushe shi kaɗai, ba tare da haɗawa da wani ba. Aiki na gaba shine yin amfani da dukkan gaɓoɓi da sakkare su gaban Ubangiji maɗaukakin sarki. Kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Sannan Ubangiji maɗaukakin sarki, idan ka cika wannan, shi kuma yayi alkawarin da wannan haƙƙi nasa da ka isar, yayi alkawarin ba zai maka azaba ba, kamar yadda ya faɗa a cikin wannan hadisi: wa haqqul ibadi ala Allah alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a. Allah yayi alkawari ba zai yi azaba wa wanda bai haɗa shi da kowa ba a cikin bauta. Hadisi ya tabbata daga Juhaifa, Abu Juhaifa, sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi mai daɗi, hadisi mai albishir, ɗaya daga cikin hadisai da suka fi sa mumini jin tsammani a wurin Allah da sa tsammani samun rahamar Allah in dai mutum ya kiyaye tauhidi, ya kiyaye wannan haƙƙin Allah, komin laifin da yake aikatawa, wallahi sai Allah ya bashi aljanna, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Juhaifa yake cewa wata rana, a kafin wannan hadisin Abu Dhar shi nake so in kawo, shi ma yana cikin Bukhari da Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Dhar ya ce, na zo wurinsa sai na samu yana bacci, sai na koma. Da na sake dawowa sai na samu ya farka. Ina zama sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni, ya Abazar, ina maka albishir da cewa ma min abdin Qala la ilaha illa Allah thumma mata ala dhalika illa dakhala aljanna. Babu wani bawa da zai faɗi la ilaha illallah kuma ya rayu akan la ilaha illallah, ya tsaya akan gaskiyar la ilaha illallah cikin ma'anarta da kuma aikinta, kuma ya mutu a haka, tabbas sai ya shiga aljanna. Abu Zar ya ce, ya Rasulallah, ka ce tabbas sai ya shiga aljanna, wa in zana wa in sarak, ko da wannan mutum ya yi zina kuma ya yi sata? Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, wa in zana wa in sarak, ko da ya yi zina ya yi sata. Abu Zar ya ce, ya Rasulallah, wa in zana wa in sarak, ko da ya yi zina ya yi sata? Ya ce ko da ya yi zina ya yi sata. Abu Zar ya faɗa baki na uku, wa in zana wa in sarak, saboda ko hukunci zai canza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa in zana wa in saraka ala raghmi anfi Abi Dhar. Ya ce ko ya yi zina ko ya yi sata sai ya shiga aljanna. Ya ce ko kai Abu Dhar ka so ko kaki. Wannan hadisi, bayan wannan riwayar, akwai riwayar da Abu Dhar ya ce Annabi ma sallallahu alaihi wasallam shi ma ya ji mamakin haka da Jibrilu ya gaya masa. Ya ce na zo wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tafiya a cikin farin wata da daddare, shi kadai ba kowa. Ya ce sai na riƙa laɓewa, ina so in gan shi ko zan ga wata fa'ida, amma ina jin tsoron kar baya so kowa ya zo wurinsa ne. Ya ce sai na riƙa laɓewa a inuwa, shi kuma yana cikin haske. Can sai ya ganni yawa, sai ya ce, kai waye a nan? Ya ce Abu Zar ne. Ya ce zo nan. Ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam yana samun dama sai karantarwa. To shi ne ya gaya masa daga cikin abubuwan da ya sanar da shi, sai ya gaya masa wannan hadisi. A'a, sai yana sai suna tafiya yana karantar da shi, sai ce jira ni a nan. Sai ya shiga wani wuri. Ya ce ya jima, na jima ina jiransa, can sai na ji shi yana dawowa, amma sai na je yana magana, ban san da wa yake magana ba. Ya zo sai na ji shi yana cewa wa in zana wa in sarak, wa in zana wa in sarak, har sau uku. Ya ce sai na ce, ya Rasulallah, ya na ji ka kana magana kai kadai, da wa kake magana? Ya ce Jibrilu ne alaihi salam. Ya zo ya ce da ni, ka yi albishir wa al'ummarka, ka ce da su in ji Ubangijinka, duk wanda ya mutu baya shirka da Allah sai ya shiga aljanna. Ya ce ni kuma sai na ce, to ko da ya yi zina ya yi sata? Sai Jibrilu ya ce ko ya yi zina ya yi sata. Ya sake cewa Jibrilu, ko da ya yi zina ya yi sata? Jibrilu ya ce ko da ya yi zina ya yi sata. Ya sake maimaita na uku, wa in zana wa in sarak. Ya ce da ya zo sai Jibrilu ya ce kai, wa in zana wa in saraka wa in sharibal khamr. Ya ce ko da ya yi zina ko da ya yi sata ko ya sha giya sai ya shiga aljanna. Wannan hadisi a cikin Bukhari da Muslim yake. Wannan ya nuna mana haƙƙin da Allah ya ce haƙƙinsa ne, haƙƙin bayi ne a kansa da gaske ne, cewa duk wanda ya mutu da tauhidi baya shirka, wallahi sai ya shiga aljanna. Kuma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa in zana wa in sara. Kai dai ƙarin bayanin da muke yi shine kowa zai shiga aljanna in yana da tauhidi, sai dai 'yan aljanna kala kala ne. Akwai 'yan aljanna 'yan grade 1, akwai 'yan aljanna 'yan grade 2, akwai 'yan aljanna 'yan grade 3, akwai 'yan aljanna da ba za su shiga ba sai sun je remedial. Wanda duk yayin da ya shiga remedial a wuta, a lahira ba a remedial sai dai a wuta. Idan mutum ya aikata saƙo, to yana ƙarƙashin mashi'ar Allah. Akwai wanda zai yi zina ya yi sata, Allah ce na yafe maka, je ka shiga aljanna, saboda ƙarfin tauhidin. Akwai wanda in Allah bai ga dama ba, saboda ya ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Karka ji daɗin wannan hadisi, bayan an samu tauhidi to a samu kyakkyawan aiki, domin karka je ka aikata kai kuma baka shiga cikin liman yasha'u ba, wallahi zaka sha babbaka a cikin wuta. Wannan ba zai hana ka kuma daga baya ka shiga aljanna ba, sai zama hadisin ya tabbata akan ka cewa zaka shiga aljanna. Wannan shiga aljannan Ko dai ya zama a yau, ko kuma ya zama sai daga baya. Allah Ubangiji ya sa muna cikin 'yan yau.
Amin.
Sannan abu na kusa da ƙarshe shine wannan haƙƙi na Allah a kanmu. Wannan haƙƙi na Allah a kanmu baya hana mu sauran haƙƙoƙi na tsakaninmu. Haƙƙin Allah ba shine kaɗai haƙƙi a kanka ba, kai kanka kana da haƙƙi a kan kanka, sannan kuma sauran mutane ma suna da haƙƙi a kanka. Ka kiyaye kowane haƙƙi. Hadisin Abu Juhaifa da ɗazu zan kawo, shi ma yana cikin Sahihul Bukhari, shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya haɗa Salman al-Farisi, wato zama na ‘yan uwantaka, da shi da Abu Dhar al-Ghifari, marwaicin wannan hadisi da muka faɗa. Abu Darda, Abu Darda ba Abu Dhar ba. Sai Annabi sallallahu alaihi sallama da ya haɗa su, wata rana Salman sai kai ziyara gidan ɗan uwansa Abu Darda. Da ya zo suka haɗu, da ya zo gidansa sai samu lokacin baya nan. Ya samu matarsa tajaran majaran, ba kwalliya, ba kitso, ba gyaran kai, ba sa kaya mai kyau, ba ta shirya komai a jikinta ba, tana zaune furu-furu. Ya ce da ita, "Ya na ganki haka?" Ta ce, "Saboda mijina Abu Darda baya komi banda bautar Allah, baya buƙatar komi a tare da ni, don haka kwalliyar wa zan yi?" Salman ya jira sai da dare ya yi, suka zo za su kwanta da shi da ɗan uwansa Abu Darda. Suna zuwa sai Abu Darda ya tashi zai fara sallah, ya ce, "Kai, ko baka kwanta ba za ka yi sallah ba." An jima can tsakar dare ya sake tashi ya ce, "Ko baka kwanta ba za ka yi sallah ba." Sai ƙarshen dare tukunna sai ya ce masa, "Yanzu tashi mu yi sallah." Suka yi sallah tare. Kafin wannan, da rana da Abu Darda ya dawo, ya sa aka yi abinci, ya ce, "Zo ka ci abinci, ni ina azumi." Ya ce, "Wallahi ba zan ci ba sai tare da kai." Ya karya azumin, suka ci tare. Da safe Abu Darda yana ganin Salman babban malami ne, sun taho tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka, kuma yana ganin Salman na kusa da manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ba zai shiryar da shi ga wani abu wanda shi da bai sani ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ya yake so ya mai da shi baya? Don sai ya je wurin tambaya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, "Kaji, kaji, kaji abin da muka yi da Salman. Ina azumi ya ce in karya, zan yi sallah ya hana ni, ya sa na yi kaɗan. Ya ce da ni, inna li rabbika alayka haqqan, haƙiƙa Ubangiji yana da haƙƙi a kanka, wa li nafsika alayka haqqan, kuma kai ma ranka yana da haƙƙi a kanka, wa li ahlika alayka haqqan, kuma iyalinka tana da haƙƙi a kanka, fa a'ti kulli dhi haqqin haqqa, haka kowa ka bashi haƙƙinsa." Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce da shi, "Sadaka Salman, abinda Salmanu ya gaya maka gaskiya ne." Dalilin ka wannan hadisi a nan shine ka sani ya ɗan uwana, haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki a kanka baya ture maka sauke haƙƙin sauran mutane da haƙƙin kanka. Haƙƙin sauran mutane a kanka sai Allah ya tambaye ka a kai, bayan ya tambaye ka haƙƙinsa. Haƙƙin karan kanka a kan kanka, kar garin ba da haƙƙin Allah ka zarce, ka wuce gona da iri, ka yi guluwi. Ba a yin guluwi a cikin komi. Allah Maɗaukakin sarki ya hana guluwi. La taghlu fi dinikum. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, halakal mutanatti'un. Allah ya ce waɗanda suke da tsanantawa da wuce gona da iri sun halaka. Don ka ba wa kanka haƙƙi, kar ka wuce abin da ranka zai iya. A'a, Allah baya ɗora wa bawa sai abin da zai iya. Allah Ubangiji ya ba mu damar fahimtar addini da yin aiki da shi, kuma ya ba mu damar gane menene haƙƙinsa, kuma ya ba mu ƙarfi da ƙarfin imanin da za mu iya aiki mu isar da haƙƙin Allah. Allah kuma ya sa mu cikin waɗanda za su ci moriyar haƙƙin bayi akan Allah, shine mu samu aljanna da rahamarsa.
Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure kuma Allah ya fi mana.
Amin.
Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.